KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Bayan ƙaddamar da babban kwamiti akan aikin hajjin bana, daga nan shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi, Alhaji Faruku Aliyu Yaro Enabo, ya ƙaddamar da ƙananan kwamitoci da su ci gaba da gudanar da ayyuka domin samun nasarar aikin hajjin bana, inda ya fara jawabinsa kamar haka.
Wannan kwamiti za su fara aiki, Allah ya yarda, daga ranar Laraba za su fara aiki, za su je su yi wannan zaɓe insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shi ma Amirul Hajjin bana, Alhaji Ahmad Jafar Jega, shi ma ya yi nashi tsokaci kamar haka.
Ne ma ya tafiya ce ya bar alhazan shi gaba ɗaya, wanda idan ka ga bai dace ba, ba yana accusing kowa ba nan, amma abin da ya faru ne baya da kai ne ko ba kai ne ba, ban sani ba. Amma dai in har ana wannan, kana cikin waɗanda ake wannan, da Allah ka gyara, saboda alhazan nan da muka je tare da su, a kan su ne kakkace board member duk da annan a kan su ne ya je, wani member na government delegation duka a kan su ne ya je. So ashe don yi musu hidima, ashe yana da muhimmanci gare mu mu duba mu tabbatar da cewa jin daɗinsu a nan da kuma ƙasa mai tsarki duka haƙƙi yana bisa ga kanmu.
Ci gaba da kasancewa da Ƙauran Gwandu Talabishin, naku Umar Faruk Mai Nasara, KGTV.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.